Kanin labarin da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya ta naɗa sabon kwamandan rundunar da ke yaƙi da Boko Haram. Dubban 'yan gudun hijirar Sudan sun fara komawa gida daga ƙasar Masar inda suke gudun hijira. Sannan Pakistan ta yi zargin India na shirin sake kai mata sabon hari. Tuma da yanzu kuma ga cikakkun labarin. Rundunar sojin Najeriya ta naɗa Manjo Janar Abdulsalam Abubakar a matsayin sabon kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai wadda ke yaƙi da masu tada ƙayar baya a yankin arewa maso gabashin ƙasar bayan yawaitar kai hare-hare cikin watanni 4 da suka gabata, wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula da sojoji da dama a yankin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sha alwashin samar da isassun magungunan cuta mai karya garkuwar jiki ga masu fama da lalurar a ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan da waɗanda ke ɗauke da cutar suka fara bayyana fargaba a sakamakon ƙarancin magungunan da ke da alaƙa da yadda manyan ƙungiyoyin bayar da agaji suka janye ba da tallafin kuɗaɗen samar da magungunan. Shugaban hukumar na ƙasar Dr. Adebobola Bashorun ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa hukumar a matakin ƙasa ta haɗa kai da na jihohi da manyan cibiyoyin lafiya na duniya don samar da wadatattun magungunan. Har yanzu a Najeriya, hukumar tsaron sirri ta FBI a Amurka ta buƙaci ɓangarorin da ke jayayya da shugaban Najeriya a kotu da su bayyana shaidunsu gaban kotun ranar 2 ga watan Mayu mai zuwa. Ɓangarorin da ke jayayya a kotu na zargin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ƙarya game da takardun haihuwa, shekarunsa da kuma takardunsa na kammala jami'a. Dubban al'ummar ƙasar Burkina Faso sun kwarara kan tituna don sake nuna goyon bayansu ga shugaban sojin ƙasar, abin da ke zuwa bayan rahoton yunkurin juyin mulkin da ya bulla a ƙarshen makon jiya. Bayanai sun ce rabon da a sami tururuwar mutane da ke zanga-zangar goyon bayan sojojin tun watan Satumbar 2022. Cikin masu zanga-zangar akwai kuma masu Allah wadai da ƙasar Ivory Coast a matsayin mayar da martani kan zargin da sojojin ƙasar suka yi mata na cewa tana daga cikin masu ƙulla mata maƙarƙashiya. To bayanai daga Sudan na cewa dubban 'yan ƙasar da suka tsere zuwa Masar don gudun hijira sun fara komawa gida duk kuwa da yadda ɓangarorin da ke rikici da juna ke ci gaba da gwabza yaƙi. Mutanen sun fara komawa gida ba tare da tabbaci kan halin da za su tsinci kansu ba, sai dai suna da kyakkyawan fata. Yaƙin da aka shafe shekaru 2 ana gwabza shi ya tilasta wa mutane sama da miliyan 13 barin muhallansu. Cikin su miliyan 4 sun bar ƙasar ɗungurungum, yayin da sauran suke samun mafaka a sassan ƙasar da ke da sauran aminci. Sudanawa miliyan 1.5 ne ke gudun hijira a Masar, kuma da dama daga cikinsu yanzu haka sun fara komawa gida, a cewar shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A nan kuma shugaban Amurka Donald Trump ya yi bikin cika kwanaki 100 akan karagar mulkin ƙasar tun bayan da ya sake komawa a karo na biyu, inda ya yi wani gangami cikin salon da ya yi yaƙin neman zabensa. A jawabin da ya yi a taron da ya gudana a Detroit, shugaban ya zayyano irin ci gaban da ya samu a cikin kwanaki 100 da ya yi a kan karagar mulki, inda ya ce gwamnatinsa na cika alkawuran da ta ɗauka kuma babu gudu babu ja da baya. Pakistan ta ce bayanan sirrin da ta samu sun tabbatar mata da cewa dakarun ƙasar, wato dakarun India, na shirin kaddamar da hare-hare a ƙasar a wani yanayi da ke nuna irin tsamin dangantakar da take tsakaninsu bayan harin Kashmir a makon da ya gabata, yayin da kowannensu ke shan alwashin mayar da zazzafan martani da zarar ɗayansu ya kai hari. Fadar Kremlin ta ce shugaban ƙasar Vladimir Putin a shirye yake ya buɗe tattaunawar zaman lafiya da Ukraine, amma ba da gaggawa ba kamar yadda Amurka ke buƙata. A halin da ake ciki, shugaban Amurka ya matsa kan ganin an dakatar da yaƙin dan a riƙa tuna shi a matsayin wanda ya samar da zaman lafiya, amma kuma Putin ya ce rikicin cike yake da sarƙaƙiyar da ba za a iya warware shi cikin gaggawa ba. Wata fashewa da ta faru a arewacin China ta yi sanadiyar jikatar mutane 21, ibtila'in da ke zuwa kwana guda bayan makamancinsa da ya sanadin mutuwar mutane sama da 20. Fashewar ababen ta faru ne a wata cibiyar hada-hadar kasuwanci a babban birnin lardin Shaanxi na arewacin ƙasar, yankin da ke da nisan kilomita 500 daga birnin Beijing. Kafar yada labaran ƙasar ta ruwaito cewa mutum guda ya rasa ransa, yayin da har yanzu ba a ga wasu mutane biyu ba.
Ana sauraron labaran da ma rahotanni daga nan sashen Hausa na RFI. To madalla, yanzu za mu je kai tsaye ga labarin tattalin arziki da kasuwanci ga Nasiru Sani.
Sau sani da aiki.
Barkanmu.
Yawwa, za mu fara ne da wannan labari da na kamfanin Dangote wadda wato ya bayyana cewa kamfanin sarrafa sigari na wannan rukunin kamfanin kenan ya samu tumbatsa da kashi 51 wanda ya kai naira biliyan 665 da miliyan 600 a ƙarshen watan Disambar shekarar da ta gabata kenan ta 24, 2024, wanda ya zarta wadda aka samu a shekarar 2023, wadda a wannan shekara sun samu biliyan 441 da miliyan 500.
Siga kawai.
Siga kawai.
Akwai kuɗi na su.
A'a, Allah dai ya bamu. Wannan ya samu ne a daidai lokacin da kamfanin ke hankoron samar da tan miliyan 1.500 na sukari a kowace shekara a faɗin ƙasar. Sannan a hakan za a samar da kamfanin zai samar da guraben aiki har 75,000.
To fa haka ake fata ai. Kuma ka san wannan yunkurin nasa matuƙar ta tabbata, to 'yan ƙasar za su dan samu sauƙi idan kai la'akari da yadda ake fama da tsadar siga.
Kwarai da gaske. Ga siga, ga rashin aikin.
Kwarai da gaske.
To kin ga shugaban rukunin kamfanin ne dai Aliko Dangote ya bayyana haka a babban taron kamfanin na shekara-shekara.
To ma ji magani wai an binne tsohuwa da rai.
To Allah ya sa mu dace. Sai kuma a wannan ɓangare kamfanin Sinopec na ƙasar China zai kafa masana'antar sukari da kuma gonar rake da za su fara samar da metric ton 100,000 na sukari a kowace shekara su kuma a Najeriya.
Kuma dai za wato Dangoten zai sami kishi ya kenan a wannan fage.
Ai fagen dama sai da kishi. To hukumar bunƙasa noman sukari ta Najeriya wato NSDC ta sanya hannu kan yarjejeniyar ta dala biliyan 1 da kamfanin na Sinopec na ƙasar China kan bunƙasa noman rake da sarrafa shi da nufin samar da sukari da wato zai kai tan miliyan 1 suma a shekarar kenan. Ƙulla yarjejeniyar wani ɓangare ne na shirin ƙawancen Najeriya da China na bunƙasa harkokin tattalin arzikin sassan guda biyu. To sai kuma ƙasar Sin dai again mun dawo mun kuma komawa ƙasar Sin, inda ta fitar da wasu jerin sunayen kayayyaki da Amurka ke sarrafawa da ta cire musu, wato da ta cire su daga waɗanda harajin kashi 125 ɗin da ta kafa ya shafa. Ƙasar ta yi haka ne a shirinta na samar da sassauci ga yaƙin kasuwanci da ke tsanani a tsakaninsu da Amurka. To sai kuma a wani ɓangare, a nasa ɓangaren shi ma Donald Trump na Amurka shi ma ya sassauta haraji a waɗansu kayayyaki na ƙasan China. To kin ga dai yin hakan zai taimaka wa
Wato ai ka san tattalin arzikin duniyan ne yanzu ya zama kamar babu wata ƙasa da take cin gashin kanta ita kaɗai, dole sai an haɗu tukunna sosai. Saboda haka idan ka taɓo wannan ƙasa, idan aka je aka da kuma sai aka kai ma ayi abin ya shafi ka ƙwarai da gaske. To Ibrahim yana cewa lokaci yayi, Malam Nasir, anan zamu dakatar da kai.
RFI.
To madalla, a wani sabon ƙoƙari na rage yawan matan da ke mutuwa ta sanadin cutar sankarar bakin mahaifa a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da shirin rigakafin cutar wace sama da mata 14,000 ke kamuwa da ita duk shekara. Ministan lafiya na ƙasar Farfesa Muhammad Ali Pate shine ya ƙaddamar da shirin a garin Bauchi, ya kuma bayyana damuwa kan yadda cutar ke yaɗuwa a cikin al'umma, kasancewar ita ce ta huɗu a jerin sankarar da ke addabar mata. Ga rahoton wakilinmu a jihar Bauchi, Ibrahim Malam Goje.
Ita dai wannan lalura ta sankarar bakin mahaifa wata sankara ce da ke mamaye bakin mahaifar mata, wacce kuma ƙwayar cutar virus ta HPV ke haddasa ta a sakamakon raunanniyar garkuwar jiki, shaye-shaye, gado da kuma zinace-zinace. Dalili kenan da gwamnatin Najeriya ta faɗaɗa shirin yaƙi da wannan cuta zuwa matakin makarantun mata a ƙoƙarin daƙile ta tun daga tushe. Ministan lafiyar ƙasar Farfesa Muhammad Ali Pate ya yi bayani kan manufar da suke son cimmawa game da wannan shiri.
Ciwon sankara na bakin mahaifa da yake addaban mata da yawa wanda suka girma, akwai yadda za a rage wannan cuta. A gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ma'aikatai kamar shi nan Darakta Janar NACRAT da hukumomi na ilimi da na lafiya, mun na ƙarfafa junanmu don mu taimaka mu ba da wannan sinadari wanda zai iya rage Samuwan wannan cuta na sankara na bakin mahaifa.
Babbar hanyar kare kai daga wannan cuta dai ita ce rigakafin ƙwayar cutar ta HPV wacce ake yi wa yara mata masu shekaru tsakanin 11 zuwa 12. Na ziyarci gidan Malam Umar Musa, wani bawan Allah da 'ya'yansa mata biyu suka kamu da wannan lalura, inda ya mun bayani kan yadda wannan matsala ta shafi 'ya'yan nasa.
Cikin abin da zan iya faɗa kaɗan a cikin wannan shirin shine akwai 'ya'yana guda biyu wanda suka taɓa samun wannan matsala, wanda gaskiya na wahala ƙwarai da gaske.
Yanzu da aka kaddamar da shirin, menene matsayinka? Har yanzu kana kan bakarka?
A'a, ai yanzu kan canji ya zama dole.
Mata da dama da na zanta da su sun bayyana cewa a baya ba sa da wata masaniya game da wannan cuta, amma a yanzu za su ɗauki matakan da suka dace domin shawo kanta. Wannan tabbaci na zuwa ne bayan da yanzu matasan matan suka fahimci haɗarin da ke tattare da cutar, musamman ma yadda take saurin kisa.
Sunana Hannatu Hussaini Inuwa. A gaskiya mun yi murna, mun yi farin ciki da wannan taro da aka yi na wayar da kanmu mu mata dangane da cutar da yake damun al'umma na sankaran bakin ma'aifa. Da muna zaune ne a gida, ba mu san yadda ake yi mu gane alamomin kamuwa da cutar ba.
Wannan dai shine karan farko a Najeriya da gwamnatin ƙasar ke ƙaddamar da shirin yaƙi da cutar ta sankarar bakin mahaifa a matakin makarantu. Kuma a cewar sakataren kwamitin yaƙi da cutar na ƙasa, Farfesa Abubakar Malami, an fara gwajin shirin ne a jihohi shida kafin faɗaɗawa zuwa sauran jihohin ƙasar.
This is the first time that the school-based HPV vaccination is taking place in Nigeria.
Kamar yadda kuka sani, wannan shine karan farko da aka kaddamar da wannan shiri a matakin makarantu. Wannan sharan fage ne kan abin da za ku gani nan gaba. Kamar yadda kuka sani, muna gwaji a jihohi shida, kuma nan ba da jimawa ba za mu faɗaɗa zuwa jihohi 36.
To the 36 states very soon.
A halin da ake ciki, ministan lafiya na ƙasa ya roƙi iyayen yara mata da kuma sauran mazajensu su baiwa gwamnati haɗin kai don samun cikakken nasara game da wannan shiri. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
Tuma da yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Ranar 1 ga watan Mayu ita ce ranar da duniya ta ware domin gudanar da bikin ranar ma'aikata. Bikin ranar na bana ya zo ma'aikata da samun ƙarin albashi a wasu daga jihohin tarayyar Najeriya, wanda har kawo yanzu wasu jihohin ba su fara aiki da biyan mafi ƙarancin albashin na ₦70,000 ba. Ko a baya-bayan nan malaman makaranta a babban birnin ƙasar Abuja suna gudanar da yajin aiki baya ga gudanar da zanga-zanga. Shirin Rayuwata zai mayar da hankali ne kan yadda da yawa daga cikin ma'aikata mata ke shiga halin ni'asu, domin kuwa da yawansu mazan sun sakar musu da ɗawainiyar tafiyar da iyalai da tafi ƙarfinsu. A baya iyaye maza ba su fiye sanya idanu akan abin da matansu ke samu ba, saɓanin na yanzu, domin shiga da fitar kuɗin matansu na kan idanunsu, wanda hakan ke jefa rayuwar matan a cikin halin ni'yasu. Bakin mu a wannan rana sun haɗar da Salma Hamisu Musa, malaman makaranta daga tarayyar Najeriya, da kuma shugabar sashen bayar da shawarwari kan jagoranci na Jami'ar Bayero da ke Kano, Dr. Bilkisu Umar Zandam. Amma kafin nan, wakilinmu na Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, ya haɗa mana rahoto.
Rayuwata.
Bikin ranar ma'aikata na bana ya zo wa mafiya yawa a cikin halin ni'yasu, kasancewa ana fama da tsadar rayuwa da sufuri a Najeriya, ga kuma ƙarin ɗawainiyar iyalai. Fatima Bashir ma'aikaciya ce, ta bayyana halin da suke ciki.
Saboda wallahi aikin dai ana yi ne ana haƙuri, don wallahi wani lokacin ina faɗa, wallahi kana da mafita ma za ka haƙura da aikin. To a gaskiya mazaje sun ɗauki larurar duniya sun ɗora wa mace wadda take aiki duk wata larura, wallahi a 100% 99 sun ɗauki duk matsala sun ɗora wa su da suke aiki.
Umar Shehu magidanci ne da shi da matarsa suke aiki, cewa ya yi.
Ko yaya ne a riƙa creating ɗan wani lokaci, ko minti 30 ne a rana, shi ma wani abu ne, amma ba wai a ce gaba ɗaya lokaci ka kwashe shi ka tura wasu lokacin ita matarka ba za ta kaɗan riƙa taya ta da ayyuka ba. So gaskiya mutanen ya kamata a riƙa duba irin wayannan abubuwan, zai ƙara danƙon soyayya, sannan kuma zai ƙara nuna kulawa da juna. Sannan kuma haƙiƙanin gaskiya akwai lada a cikin shi, ba wai kawai za ka yi abu haka ba ne ba kawai. Kyautata wa iyali shi ma Ana samun lada.
Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam, ya bayyana mana dalilin da ya sanya wasu mazan ke barin matansu da ɗawainiyar.
Shi namiji, musamman mu a nan ɓangaren Afirka, shi ne yake da ɗaukar ragamar ciyarwa, shayarwa, tufatarwa da duk abubuwa da suka shafi kashe kuɗi ko kuma wani abu na hidima na kuɗi a cikin al'umma. Ita kuma mace sai aka kira ta da kiyagiba. Ita nata reno ne da kuma shayarwa da kuma kulawa da tarbiyya da sauransu.
Akwai buƙatar wayar da kai daga masu ruwa da tsaki game da tafiyarwar gidajen ma'aikata.
RFI.
Yanzu kuma sai tattaunawar shirin rayuwata da Salma Hamisu Musa, malaman makaranta.
So alhamdulillah, a wannan shekara ma'aikata da suka sami ƙarin albashi duba da matsin rayuwa da ake fuskanta. A baya ma'aikaci baya iya wasu buƙatun yau da kullum, wasu albashinsu bai taka kara ya karya ba. To amma wannan ƙari da aka samu a wannan shekara, ma'aikata sun yi farin ciki sosai. Duk da tsananin rayuwa da ake fuskanta, ana samun ana yin wasu buƙatun da wannan ƙarin da aka yi. Gaskiya an mun ji daɗi a wannan shekara da aka sami wannan ƙarin albashi.
Mafi yawan mata da ke aiki za ki ga mazajensu sun ɗora musu wata ɗawainiya ko wani nauyi da ya fi ƙarfinsu. Ko me za ki ce?
50% ma'aikatan mata suna samun wannan matsala. Za ki ga mace tana aiki, mijinta ya sakan mata komai na gida yana yi a wannan lokacin. A baya za ki ga miji ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi, komai yana yi. Amma a yanzu in mace tana aiki, miji kuma shi ma yana aiki, za ki ga ya sakan mata ragamar gida. Ita ce kula da yara, yi wa yara buƙatun yau da kullum, yi wa kanta ita ma. Kai hatta a wasu a wallahi ana samun waɗanda su suke riƙe da komai na gida, in an ci, in an sha su, in ana rashin lafiya magani ma mace ce zaki ga tana siya, duba da zaki ga namiji ne zai ɗau nauyin magani. To gaskiya maza a wannan lokacin suna sakarwa mataye gaskiya ragamar gida. A wani ɓangaren kuma ana samun kasawa, mace za ta yi 50%, namiji ma zai yi 50%. Zaki ga namiji ya yi wani abun da bai ƙarasa ba, kuma mace zaki ga ta ƙarasa shi. To haka wannan yana da daɗi akan a ce namijin gabaki ɗaya ya sakan maka ragamar gida gabaki ɗaya.
To a ƙarshe wani saƙo za a isar ko kuma jan hankali ga ma'aikata da kuma mazajen?
Maza yanzu ku ji tsoron Allah. Kun auro mace a gidan iya a gaban iyayenta, iyayenta su ne mata komai. In fa ta zo hannun maza, in ta zo hannun ku fa komai ku za ku yi mata komai, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ba laifi ba ne ba mace in tana da dukiya, idan mijinta aka samu akasin baya aiki ko wani abu ba shi da shi, to wannan in mace ta taimaka wa mai gidanta ba matsala ba ne ba wannan.
Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da shugabar sashen bayar da shawarwari kan jagoranci na Jami'ar Bayero da ke Kano, Dr. Bilkisu Umar Zandam.
Ai matsalolin nan da yawa muna samun irinsu. Ba kowane namiji ne yake da imanin sanin cewar ko addinin sanin cewar ko amanna zan ce, ba wai rashin sani ba. Yarda da abin da aka ce, duk abin da mace ta samu nata ne, sai dai in ta ga dama ta taimaka. To shi wani namiji in kina aiki shi kenan fa, kin ga sutura ke ce, ƴaƴanki ke ce. Wani yakan yi ƙoƙari da sallah yayi, wani ko cewa da sallah ma cewa zai bashi da shi saboda ya san kina yi. Wani daga sallah sai sallah. A sallar nan in ya tashi wani kayan zai siyo ya baku, wani kuɗin zai ɗauko ya baku, ya isa bai isa ba masa.
To dakta, wai iya mata ma'aikata ne ke fuskantar wannan ƙalubale ko sauran mata ma sukan fuskanta?
In dai kina sana'a ko a gida ne ko ɗan wake kike ke ko alewa madara ko kuka da wannan ke ko ice kike siyarwa. Wallahi akwai wanda tace ice ne take siyarwa, babanta ne yake aiko mata da ita a sauke mata mota a ƙofar gida. Yana ganin icen nan an fara ciniki, to ya daina ba da kuɗin cefane har sai icen nan ya ƙare an ce babu kuɗi. Sannan kin ga kenan ta cinye ita da 'ya'yanta a ciki. Zai ɗauko, in ya ɗauko buhun shinkafa ya ajiye, to fa kenan wannan shinkafa ita ce safe rana dare safe rana dare safe rana dare. To kin ga shi ya aje abincin, ana ba da cefane kuɗin ₦100, to wallahi idan ta fara aka kawo icen nan aka ajiye, wallahi sai ya ƙare. To kin ga da ma take sai ƙaramar sana'a kenan a gida, ice fa, mace da sai da ice. To ba wai sai kin fita ba, duk ɗawainiyar gida naki ne. Idan 'ya'yan suka taho ke suka sani.
Kira da za a yi fa ko kuma in ce jan hankali da za a yi wa mazaje musamman ma masu irin wannan halayya.
To jan hankalin da za a yi ga maza shine su dai ji tsoron Allah.
Kuma duk namijin da ya iya da gidansa, to za ki ga gwarzo ne a gidansa. Ba za ka dinga samun issues ba, sai dai ka ji daɗi ma. Idan ka yi, za a yi maka. Ka tuna cewa Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ce kai auren nan, kafin a ɗaura ma cewa ake ci, sha, sutura da duk wani ɗawainiyarta da rashin lafiyarta, duk wani abu da ya dangance ta wanda iyayenta suke mata, ka zo ka raba ta da iyayen ka aure ta, to duk nauyinta ya koma kanka. Kuma abin da ba sa ganewa, ko kuɗinta ne idan ta nema ta saka, za a ce mijinta na kula da.